Ya ɗaura ɗamarar lalata tarbiyyar 'yan mata musulmai daga Datti Assalafi. Ga dai abin da Dattin ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce, "Jama'a, a kwanakin nan Adam A. Zango ya fitar muku da sanarwar cewa ya fice daga ƙungiyar Kannywood saboda wai an kama abokinsa, daraktan shirya fina-finai Oscar. Yanzu yana so zai ci gashin kanshi. To tun daga ranar da ya bayyana ficewarsa, mun san dalilin da yasa ya yi hakan. Babban dalilin da yasa Adam A. Zango ya fice daga Kannywood ba don an kama Oscar ba ne. Dalilin shine ya tanadi wasu shirye-shirye na iskanci da baɗala a cikin fim, da waƙa da rawa na fitsara da rashin albarka. Yana so ya fitar da su kasuwa, amma tsoron kamun hukumar tace fina-finai a jihar Kano ya hana shi fitarwa. To shine bayan an kama Oscar sai ya yi amfani da wannan damar ya ce ya fita daga cikin ƙungiyar Kannywood don ya samu ikon yaɗa fasadi da ɓarna a tsakanin musulmai. Billahi mun yi wannan binciken har daga abokan harkansa na kusa da suka san sirrinsa ciki da bai. Muna kan nazari a haka, kwatsam sai ɗazu muka ci karo da sanarwar da Adam A. Zango ya fitar cikin bidiyo a shafinsa na Instagram. Yana mai cewa yana neman 'yan mata kyawawa ɗanyu shakaf waɗanda suke tashin balaga, 'yan ƙasa da shekarun haihuwa 18. Yana so zai saka su a fim. Sai ya saka wani hashtag ya ce duk wacce take buƙata ta saka hotonta da dukkan bayananta. A ƙa'ida wannan tsarin da Adam A. Zango ya fitar ya karya kowace irin doka na shirya fina-finai a ƙasar mu Najeriya. Sannan sai muka fahimci wannan wata hanya ce da yake so ya bi domin ya cimma wani buri nashi, a yi kasuwanci da 'ya'yan mutane a kuma lalata musu tarbiyya da rayuwa. Datti Assalafi ya ci gaba da cewa, amma za mu tura 'yan leƙen asirinmu daga cikin 'yan matan da ya ce yana so insha Allahu. Kuma hakkin gwamnatin jihar Kaduna ne ta saka ido akan abin da Adam A. Zango yake so ya da 'ya'yan mutane. Na kusa da mai girma gwamnan jihar Kaduna, ku taya mu isar da wannan saƙon. Ke kuma 'yan mata, ki sani gurin da za ki guri ne da za a lalata miki darajar rayuwa na har abada. Mutuncinki da darajar da Allah ya yi miki ya kamata ki keɓance shi ga mijinki na aure, uban 'ya'yanki na halal. Ki sani gurin da za ki je wuri ne da za a koya miki mummunan sana'a. Ya kuma cewa target ɗinsa shine duk 'yan matan da suka cike wannan fom ɗin da ya fitar ta intanet suka saka hotonsu, to ɗaya bayan ɗaya za a dinga kiran 'yan matan a ce kin ci screening ki zo. Idan an gama da ita an lalata mata rayuwa sai a kira wata sabuwa. Tunda ba abu ba ne da za a haɗu a guri ɗaya a tantance 'yan matan ba. Ta intanet ne ya fitar saboda mummunar manufarsa. Muna kira ga iyaye su saka ido akan 'ya'yansu 'yan mata. Daga ƙarshe ya ce, Adam A. Zango, ka ji tsoron Allah, ka tuna za ka mutu wata rana, ka tuna daga cikin abokan sana'arka sun mutu, kai ma fa za ka je inda suka je. Akwai hisabi, ina jiye maka tsoron ranar da za ka yi nadama marar amfani. Idan ka yi sanadiyyar lalata rayuwar wani ko wata, tamkar ka lalata rayuwar al'umma ne gaba ɗaya. Haka idan ka yi sanadin shiryar wani ko wata, kamar ka shirya da al'umma gaba ɗaya ne, lada ko zunubinka kenan a gurin Allah. Idan ba za ka tuba ba, ina mai tabbatar maka cewa ba za ka ci nasara ba. Domin za mu kira al'umma musulmai, mu saka goshinmu a ƙasa, mu kai ƙaranka gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina roƙon Allah ya shiryar da kai tare da masu mummunan sana'a irin taka. Idan ba za ka shiryu ba, muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyum Alƙayyum ya mana maganinka cikin sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa maza da mata. Har yanzu dai zance na akan Sabon Sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa mai karamar jiki wanda akalla ta kai shekara 18. Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau ko raping ko wani abu zai zama kamar child abuse ne, saboda a fim din akan haka yake. Shi yasa muke buƙatar wadda ta kai shekara 18 amma mai ƙaramin jiki kuma kyakkyawa wanda ta iya rawa, saboda musical love story ne. So ku tagging, ku posting hoton ku account ɗin ku, sai ku yi tagging #SabonSarkiOnlineAudition2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi matching da audition ɗin, sannan mu zo mu saka ranar audition ɗin a online. Kina gidanku za ki yi audition ɗin, kawai za mu tura abin da muke buƙata ku yi, sannan ku yi a ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba, sai mu sai da za a yi a tura ta wajen ƙungiyar mu da mu da muke ciki su wannan su a nuna a gaya mata yadda abubuwan suke da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim ne already, su ta zo gidan sauƙi kawai, sai dai a Kira ta kuma a zauna da ita, a bata script ɗin ta je ta yi going through kafin lokacin da za a fara shooting. Na gode, kada ku manta ku yi tagging ɗin Sabon Sarki Online Audition.